Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi la budda min ar-ruju'i ilayhi. Thumma salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka nahjahum ila middin. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, ina muku marhaban da sake saduwa a wannan fili mai talin albarka wanda aka sa mai suna Rayuwa a Gidan Musulmi. Ni mai gabatarwa Ishaq Yunus Muhammad daga Nigeria. Maudu'in da nake muku magana akan shi a wancan mako, mun fara magana ne akan bayan Allah ta'ala ya baka ni'ima ta haihuwa, ni'imar da kowa ke bege, abinda ba a saya da ƙarfi ko samu da ƙarfi. Duk wayanka idan Allah ya ga dama sai ya hana ka, idan ya so kuma sai ya baka. Wannan ke sanyawa bayan Allah masu hikima suke roƙon Allah shi kaɗai da ya ba su haihuwa. Sun san ba mai ba su in ba shi ba. A ƙarƙashin haka ne nake so mu koma baya, mu biyo abin layi-layi. Bayan mun yi reno, mun yi tarbiyya gwargwadon iyawanmu, tun yaro yana ciki har ya fito ya fara shiga kasuwa ko makaranta, yakan iya saduwa da wasu abaibaɗai ko cuɗanya da waɗansu irin mutane, abubuwan da ka iya kawo rauni ko cikas a rayuwa irin wacce ma'aiki ya tsara sallallahu alaihi wasallama ya umarci bayin Allah su ɗore a kanta. Da za mu tambayi kanmu, ɗan adam asalinsa mutumin kirki ne, asalin mutum bawan Allah ne, asalin mutum bai iya barna ba. Da za a ce idan aka haifi mutum yana ƙarami, za a ɗauke shi a saka shi a wani gida inda za a rufe shi, barna ba za ta gan shi ba, shi ba zai iya ganin barnar ba. Ya ɗauki lokaci a haka, alaƙa shi da mutane kawai kar su gan shi kai ya gansu, a tura mai abinci ta wani wuri ya ɗauka ya ci, har ya girma ya huto ɗan shekara 40, bisa ɗabi'a ta mutum da Allah ta'ala ya ɗabi'anta da shi a kanta, za ka iske wannan mutumi bai iya sata ba, wannan mutumi bai iya zina ba, wannan mutumi bai iya danniya ba. Za ka same shi wannan mutumi yana da maramarai na kayan aiki bayin Allah da ka iya sanyawa ya bauta ma Allah da su. Saboda me? Saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce ana halitta ɗan adam ne ko duk wani abin halitta, abin haihuwa akan haife shi ne akan fiɗirarsa, ma'ana akan ɗabi'arsa. Sai dai iyaye su mai da shi ba nasare, ko su mai da shi ba yahude, ko ba nasare, ko ba majuse, amma bai ce su mai da shi musulmi ba. Kenan ɗabi'ar ke gwada mana ashe kowa akan halicce shi ne musulmi. Bawan Allah mutumin kirki mai ɗabi'un ƙwarai akan ɗabi'a ta Islama, haka ake ɗabi'antar da mutum. Amma kai co mutumin da aka halitta a haka, wanda ya rayu a haka, to ta ina kuma yake samun ɓarar shigo mishi? Yaya aka yi ke fanɗarewa ya koma wani abu? Yanzu da za mu iya tambayar kawunanmu, ta ina aka samu wannan lalacewa? Ga yanda aka ce an halarci mutum, ga yanda aka yi shi, ga ɗabi'ar da ake tsammani a jikinsa, to amma ga shi kuma an ce ya lalace, ga shi har ana buƙatar kayan aiki don gyara shi, amma an kasa ganewa ya aka yi lalace. Nan ma manzo sallallahu alaihi yake ba labari a riwaya daga Allah, watan hadisul qudsi, inda yake cewa watan Allah ke ba labarin na halicci bayina dukkan su mutanen kirki ne, suna ɗosane akan hanya managarciya.
Suna ɗosane akan hanya kyakkyawa. Sheɗan ne ya zo daga baya sai ya jirkita su, ya ja su, ya kai su cikin hanyoyi na bala'i da fitina, ya halitta musu abubuwan da ke haramun ne a addininsu, ya haramta musu abubuwan da ke zama halal ne a cikin addininsu. Wannan ne ya sanya bayan Allah suke ta tunanin ta ina wannan shirmen ya zo, ta ina ne wannan abin ya ɓamɓaro ya shigo mana. Da za mu tambayi kanmu sai mu ce ta hanyar gudunmawar shaiɗan ne da kuma gudunmawar iyaye, domin can baya an ce mana sai dai iyaye suke mai da mutum kaza, ashe yana ƙarami bawan Allah ne. Ashe iyaye suna da gudunmawa gaya wajen canja mutum, canja mai ɗabi'unsa, canja mai halayensa, canja mai yadda aka halicce shi. A wannan gaba ce nake cewa to ga yadda aka yi mutum kuma ga shi yadda yake koma yanzu. Abin tambaya kawai shine menene ya mai da shi haka? A yaro a gidan iyayensa me ke sanyawa lalace? Menene abin da ya kawo lalacewarsa? Daga mutum ya koma yana aiki kamar dabba, me ya kawo haka? Wannan shine abin da ya kamata mu tambayi kanmu kuma mu biyo ɗaya bayan ɗaya mu yi magana a kai. Bayan Allah, na rubuto wasu abubuwa kaɗan wanda nake tsammanin za mu kiyaye su, za mu samu cin nasara a cikin zamanmu da muke da iyalinmu a gida, za mu samu cin nasara a cikin alaƙarmu da 'ya'yanmu, za mu samu gyara a cikin abubuwan rayuwa gwargwadon iyawanmu, wanda ba mu iya kuma bari. Allah ta'ala yakan jibanci al'amura. Mu ce abu na farko wanda ke iya zama sanadiyya na lalacewar rayuwa a gidan musulmi, to koma wata rayuwa wadda ba ta da kyau, rayuwa mara amfani, rayuwa ta bankaico, rayuwa ta kuka, rayuwa ta takaici, wani ɗan adam ƙarshe ba iya yin komai a kai. Bayan Allah, abu na farko shine talauci wanda ke mamaye gidan mutane. Wannan talauci Allah ne ke kawo shi, wasu lokuta kuma da sa hannun mutum. Talauci sababi ne, dalili ne sau da yawa na lalacewa tarbiyya a gida. Idan yaro ya buɗe ido a gida ya ga kowa zai karya amma shi babu mai bashi, don babu, yaro zai farka a gida zai ga ya tashi bai da abin da zai ci. Zai je makaranta yana kallon yara abokanansa suna ci amma shi bai da shi. Zai kamo hanya ya zo yawo ya ga yara suna saye da sayarwa amma shi bai da yadda zai iya. Daga nan in fa ba dace aka yi ba, to yana iya afkawa cikin bala'i da halaka. Daga nan idan ba a mai gamdakatar ba, ba a ruga da gudu ba, an ceci rayuwarsa ba, to ana iya samun tangarɗa a cikin gida. Yaro ya farka ya ga bai da abin da zai ci, da yunwa zai wuce ya tafi makaranta. Subhanallah. Na leƙa wani gida wata rana, gida ne na marayu wanda aka mutu aka bari, sai uwa kuma babu ƙarfi. Gari ya waye, yara ne wajen guda biyar, aka so musu koko, ko in ce kamu, aka dama saboda ba zai isa ba, aka ƙara min ruwa, aka zuba ma kowa a kofi kamar farau-farau, kowa ya ɗauka yana sha. A haka za a wuce makaranta. Subhanallahi, subhanallah. Idan aka ɗauki haka, idan yaro ya je makaranta a haka, ga yamin minti nawa zai iya yi fitsari ya kama shi? Ba na labari awa nawa zai iya yi ya koma kamar bai ci abinci ba? A halin haka fa idan ya ji yunwa ya tabbatar kuma babu, to ina baka labarin babu shakka zai nemi abincin nan. Idan mace ce za ta nemi abincin nan ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram.
In namiji ne zai nemi abincin nan ko ta hanyar halal ko ta hanyar haram. Bisa ɗabi'a ɗiya mace, a ɗabi'atar jikinta bata iya aikin ƙarfi ba ta ci abinci, ta yi dako, ta yi faskare, ta je ta ainihin gyara titi, bata iya ba bisa ɗabi'arta. Ko da watakila ana iya cewa ana iya samu, amma dai mafi yawan su ba ɗabi'a su kenan a rayuwa ba. Idan haka ce haka ne, kaga akwai wahala kenan. Dole ta bi sabuwar hanya ta hutu don ta ci da kanta. Dole ta zaɓi wata hanya ta hutu domin ta yi wa kanta abin da ya dace rayuwarta. In ɗa namiji ne, dole su ne sake wata hanya, tunda bai ci ba, ba zai iya mutuwa da yunwa ba. Dolensa ne ko dai ya aikin ƙarfi idan Allah ta'ala ba shi irin tunani na ɗan adam kyakkyawa, ko kuma ya je ya zaɓi wata hanya ta fi dacewa da shi a cikin rayuwa. A sha ga haka nan kuma in ya miƙe ya gaba da kayan sanyawa, ga wannan na yi ya yanko yadi mai tsada ya sanya, waccan ta yanko zane mai tsada ta ɗaura, ga kayan shafe-shafe da ake ba ta kuɗi tana saya, amma ke babu, kuma kai ma babu. Dole ne ita mace 'yar kwalliya ce, ta nemi tsabagen hanyar da ya dace da ita domin ta kwalliyar nan. Dole ne yaro dan so yake shiga cikin ƙawaye ne, cikin abokanansa, dolensa ne zai buƙaci hanyar da zai bi shi ma ya rayu. To me maganin wannan hanyar? Yau darasinmu ina cewa dama zan faɗo illan ne da kuma magani. Me maganin, ma'ana me za mu iya yi don gyara, don wanke, don magance talauci a cikin gida? Akwai hanyoyi guda biyu da za a bi su za mu samu cin nasara. Na ɗaya, samun aikin yi a koda yaushe, wanda wannan hukuma ce ke yi ta tabbatar mana ɗan adam ko ɗan ƙasa hanyoyin da zai biya samu aikin yi. Idan ya samu aikin yi, batun talauci ya tafi. Ba dole ba ne fa ka yi kuɗi irin nawa ne, amma in za ka samu rufin asirin Allah ta'ala, ya cancanta ka zama mai godiya a cikin irin waɗanda Allah ta'ala ke halatta. Wannan samun kayan aiki hukuma na yi, kuma mutane ma suna yi. Bayan Allah, a wannan gaba da na koro bayani a kanta, akwai saƙo da zai gitta yanzu nan. Bayan saƙo za mu ɗora da izinin Allah ta'ala.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
‘Yan uwa bayan Allah, bayan mun dawo daga karɓar saƙo, in ba a manta ba ina gabar magana ne akan hanyoyin da za a bi a magance talauci a cikin gida ga wa'inda Allah ta'ala ya jarabta da wanzuwarsu a cikin gidansu. Hanya ta farko dai shine samawa ɗan ƙasa aiki, ko samawa duk wanda bai da aiki aiki don samun zaman lafiya a ƙasa.
Domin rashin aikin yi yana haifar da ɓarnace-ɓarnace da rashin zaman lafiya ga iyaye, ga 'ya'ya, har ga shugabanni. Samun aikin yi na farko dai na wuyan hukuma ne. Haƙƙin hukumar ƙasa ce ta sama wa wani ɗan ƙasa aikin yi don samun zaman lafiya. Aikin al'umma ne sa hannu su taimaka wa hukuma don samar da wurare na aikin yi. Wanda Allah ya bashi kuɗi, maimakon ya kwashe kuɗin ya raba su da garinsa ya kai su wani gari wanda watakila idan ta Allah ta kasance mai ya rasu, wannan kuɗin an yi asararsu, ba shi ba, ba masu gadon shi ba. Wannan aibi ne mai girma wanda ya dace ya kamata al'umma su farga su gane babu alkhairi ga mutum ya kwashi kuɗi ya raba ƙasarsa da shi ya kai wani gari. Idan alkhairi ne, ta gida ake farawa. In na a samu aikin yi ga kowane ɗan ƙasa, ko da wani iri ne, ba tare da an yi la'akari da abin da ka mallaka digirin ka ba. Zai yi wani digiri biyu gare shi, wani uku gare shi, amma yana koyarwa a primary school. Wani digiri biyu gare shi, wani uku gare shi, amma gidan abinci ya buɗe ana saidawa. Kar ɗan adam ya lura da wani takarda, ya yi ƙoƙari ya sami abin da zai amfane shi da rayuwarsa da iyalinsa. Abu na biyu, buɗe gidaje na dukiya, abin da ake cewa baitul mali a musulunci. Garin da ake shari'ar musulunci suna da baitul mali. Aikin wannan baitul malin taimaka ma talaka marasa shi. Tsoho ya tsufa ko kuma yara ba su aikin yi, talauci ya kama su, babu laifi a wadata su da abinci, a biya musu kuɗin makaranta daga wannan baitul malin da musulmai so gina. Hanya ta uku, gina wani asusu don taimakon al'umma, ko kai kanka ko waninka. Wannan zai taimaka gaya wajen samun zaman lafiya. In aka yi haka za a warke da wannan ciwo. Abu na biyu, yan uwa, da ke sanya lalacewa tarbiyya a gida shine watan ainihin yawan faɗace-faɗace tsakanin uwa da uba. Na yi muku bayan tuntuni, asasin aure ɗan soyayya ne, asasin aure ɗan yarda ne. Aure ana gina shi ne akan yarda da soyayya da kuma tunanin mataimaka juna sun haɗu. Ni miji in taimaka miki da dukkan abin da Allah ta'ala ya huwace min, kuma ba zan yadda ba ko da wasa in yadda wani abu ya cuta miki. Ke mace ki ɗauki miji ɗan uwa, ba za ki taɓa yadda ba duk wani abin da ka iya zama cuta ta shafe shi, domin idan miji ya cutu ko a mutuncinsa ne, baiwa Allah mace ba sai an gaya miki ba, ke ma kin cutu. Sakamakon haka ake yin aure don a zauna lami lafiya, a taimaki juna, a samu nutsuwa, a tausaya ma juna idan an girma. Saboda haka Alkur'ani ke cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ashe wannan ana yin aure domin samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Idan hakan bai samu ba, aka koma ana dambe, ana bigi in buga, ana faɗa, ana zagin juna. Miji ta sama shi a gaba yana barka mata zagi, ya zagi iyayenta, ya aibanta ta da wani abin kunya da wani taɓa a cikin danginta, ya muzanta ta, ya yi mata kaza. Wannan ba ɗabi'ar musulmi ba ce. To kuma mata kawo ma ai ba a mata irin wannan wulaƙanci. Macen da ba ita ka aura ba, ba ka yi mata wulaƙanci irin wannan. Balantana macen da ka aura, baiwa Allah, uwar 'ya'yanka, ta haihu da kai ba ɗaya ba biyu ba, ka tsaya kana zaginta, ka zagi iyayenta, ka zagi babanta, ka zagi uwarta, ka zagi kakanta. Wani ya taɓa yin sata cikin danginta, ka ce dangin ɓarayi, ya gidan ɓarayi. Duk wannan aibantawa ne. Ko ita akwai 'yar na ƙasa a jikinta, ka aibanta ta da wannan abin, wannan bai dace ba. Ashe wannan idan har za a yi haka, yaro kullum ya shigo gida ya ga uwa da uba suna faɗa, suna dambe, ta zagi uban shi, ya zagi ubanta, ta kai mai duka, ya kai mata duka, babu shakka yaro zai ƙoƙarin neman wata inuwa da zai je ya zauna inda ba a wannan harkar. Zai nemi wata uwar, ko da ko karuwa ce, da zai riƙe mata wanke-wanke tun da wurinta ba a faɗa. Zai nemi wani uban, ko da kuɗin saran wuya ne, Zai nemi wani uban ko da ɓarawo ne, tunda a wurinsa ba a faɗa, baya jin ana zagi, don wataƙila nan zai je kaɗai ya samu nutsuwa. Kun ga yanzu in akwai wanda ya sababa mishi ya shiga wani yanayi na la ilaha ila ha'ula'i, to ku ne uwa da uba ne. To me maganin wannan a gida? Maganin wannan a gida tun farko shi zaɓa mace saliha, kamar yadda muka bayani tun a farko farkon tafiya cewa mace mai addini salihar baiwa ta da gudunmuwa take ba da mai tarin yawa wajen renon gida, wajen gina rayuwa ta kyau a cikin gidan musulmi. Bayan Allah, magabata gidansu ya rayu ba don komai ba, don saboda suna da mace uwa ƙwarai a bayansu. Duba gidan Abu Huraira. Gidan Abu Huraira farkon rayuwar darensa Ƙur'ani ake tilawa, shi zai yi tsakiyar dare matar ta yi, dare na uku na ƙarshe ishi ta ƙarasa tana karantawa. Sai gida ya tashi tun farkon dare har garin Allah ya waye, Ƙur'ani ke tashi a cikinsa. Kaga madalla da inuwar wannan gida, madalla da abin da za a gani. Idan uwa ta gettu ana samun ƴaƴaye jarumai. Duba Asma binta Abubakar, duba ɗanta Abdullahi ɗan Zubair, duba Abdullahi ɗan Umar, duba mahaifiyarsa, duba manyan-manyan sahabbai. Duk wanda ka duba sai ka samu mahaifiyar jaruma ce. Ashe inda za a getta a samu uwa ƙwarai mai sanin ya kamata, to za a samu rayuwa kyakkyawa a cikin gida, ba za a samu wani taɓarɓarewar tarbiyyar ba da izinin Allah ta'ala. Abu na uku, ‘yan uwa, da ke kawo rushewar tarbiyya a gida, ya sanya abubuwa su watse, yara su koma a titi suke yawo, yara su koma ba mai ce musu yi ko su bari, ba sa jin maganar kowa. Wannan abun na uku shine yawan sake-sake da ke faruwa tsakanin miji da mata. Ɗan abu ƙarami sai ga ya sanya mai gida ce ya sake ta, kuma sakin ma sai ya ce mata uku. Wani zubin idan an samu ma ba masanin shari'a ba ne, sai ya ce mata ya sake ta su 79. Dan uwa, to ai cika ɗayan mana ya zama 100. Wa ya hana karka cika? Tun da ke can bayan ma abin da kai ba shari'ar ba ce. Ashe kun ga halin saki da abin da saki ke kawowa daga baya na talauci yana haifar da musiba mai tarin yawa. Idan yau aka ce ɗan adam ya saki matarsa, to duk wani dangantaka fa da ke tsakanin dangin matar da dangin mijin ta fa rushe. Duk wata alaƙa da ke tsakanin dangin matar da dangin mijin ta rushe, shikenan babu sauran komai kuma, wanda wannan ba zai kai su ya haifa musu ɗa mai ido ba. A sakamakon haka, musamman ma a ce ita matar sai kuma talauci ya mamaye ta bayan ya sake ta kuma ga 'ya'ya a hannunta, sannan shi kuma ya je ya auro wacce wani ya saka, shi ma ya kawo gidansa. Wacce aka sakan nan baka san mai ta aka sake ta ba, wataƙila bata iya zama da 'ya'yanta ba ma, balantana kuma ta iya riƙe 'ya'yan wasu wanda ba ita haifa ba. Sai ga ana gallaza musu, ana ba su wahala. Daga nan sai a ce an ɗora musu talla, daga talla sai ƙoƙarin ingiza su ko za su yi barna don su kawo mata kuɗi a gida. Subhanallah. Idan an ba su ga uwa ne, sai ga al'amari ya koma uwan nan sai ta zama tilas tun da ba abinci ta tafi aiki a gidan manya. In ta je aiki a gidan manya, za ta bar 'ya'yanta maza a gida, za ta bar 'ya'yanta mata a gida, wataƙila kuma sun balaga. Yaro ya farka uwa ba ta tafi aiki, kuma ba ta dawowa sai bayan isha'i. Tana can gidan wasu tana gyara musu abinci, sai an gama ta ɗan samu ta ɗebo bayan isha'i ta kawo musu. To ya za a yi su karya safe? Ya za su ci abincin rana? Wannan ke sanya dole sai sun koma sun nemi abincin. Idan har ba za a samu ba, babu shakka daga nan kuma sai abubuwa su watse. Sai ga wa'innan yaran sun koma watsatsu akan titi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za a bar yara a gida 'yan ƙanana, a bar su a gida suna yara, wanda dole ne su fita don neman abinci. Gashi uwa ba ta nan. Bayan Allah, ashe saki yana haifar da musibu kala-kala. To abin tambaya a nan shine, bayan Allah, me ya hanyar magance wannan? Hanyar magance saki na farko dai, mace ta yi mijinta da'a, da'an nan kuma bil ma'ruf. Duk abin da ka iya zama alkhairi ne, babu shakka shi ake buƙata. Ashe ba zai yi kyau ba a ce mace miji na faɗa kina faɗa. Ba zai yi kyau ba miji ya ce babu kice sai an kawo, ko da ko zai sata.
Akwai ta kisa bai ban takaici, bai ban tausayi. Yara suka ce babansu ya musu ɗinki. Uwa ta ce dama ka ɗauki shekara kaza ba kai musu ɗinki ba, wallahi wannan karan ko dai ke musu ɗinki kayan sallah ko kuma duk abin zai faru zai faru. Subhanallah. Shi kuma bai shi ya ƙoƙari ya je nemo ya amso bashi ya kai ɗinki. To mai ɗinkawa ta ce ba za ta ba da kayan ɗinki ba har sai an riga an biya da kuɗin ɗinkinta. Gashi jibi ko gata sallah, ya rasa yana zai kuma ba inda zai je ya nemo. Dolan wannan mutum ta sanya ya tashi ya fita ya tafi nema, amma neman wani iri? Ya nemi sauran jama'a 'yan uwa masu ɗaukar kayan wani ya shiga cikinsu. Suka afka wani gida, gidan wani mai kuɗi, 'yan sanda ko so kama su. Ana kama wannan mutumi, shi ne shigai ta farko, kuma aka yanke musu hukuncin kisa gabaki ɗaya. Shi ma yana cikin wanda aka harbe. In an tambaya me ya jawo haka, rashin ɗa'a ce, rashin sanin ya kamata da mace take nuna wasu lokuta a gida, da rashin ƙana'a da wadatuwar zuciya. In akwai abada, in babu a yi addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya kawo. Amma in kin ce a'a, to ai wuya za a sha. Ya ku bayin Allah, zan karanto magunguna na wannan hanya, amma kafin nan ana hana gwada min lokaci yayi, to saboda haka zan tsaya a nan, sai da mu na gaba zan dora da izinin Allah. Wannan gida ko wannan darasi mai suna Rayuwa a Gidan Musulmi, ni mai gabatarwa Ishaq Yunus Muhammad nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.